وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زال الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد داري على الإطلاق هاتم الأتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 136. Jiya mun tattauna akan maratib, mun fara mu gane menene rahamanu, rahamaniya, menene nafsu rahmani, menene amar rabbani. Wannan shine muka fitar da babin menene ahadiyya, menene wahadatu, menene walwahidiya. Yawa shine wayannan maratib din su ne in aka ɗauke su aka mai da su hadaratu zati saziji, to halara guda huɗu kenan wanda aka warware. Tare da na sani wanda suka fahimci abin ba su da yawa, amma addu'a za a yi ta yi har a gane, domin wayannan halarorin halarori ne na hadaratu damsu wal ama. A hadaran rabul izzati wahidiya ba a iya ganewa, a hadaran ahadiya, a hadaran ahadiya ba iya gane shi, a hadaran wahidiya ba iya gane shi ma, saboda hadaran hadara ne. Wannan hadaran ita kanta tana shiga cikin wani guri, amma da me ake samarwa? Ana samu ne tsakanin alkhaliqu wal makhluqu. Alkhaliqu, alkhalqu kawai in ce alkhaliqu shine Ubangiji, abin da ya halitta kuwa shine makhluqu, shine khalqu. Khaliqu Allah, alkhalqu halitta. To halittar nan da me ta yawaita? Wahidul kasiri ne. To wannan wahidul kasirin farkon abin da Allah ya halitta. To farkon abin da Allah ya halitta shine farkon abin da ya fara bautan Allah. Abin da ake nufi bautan Allah kaga shine wa in kana lirrahmani. To rahmanu suna ne, amma kuma suna ne suna ismun martabatin ne, suna ne na martaba. Sai ce wa in kana lirrahmani waladun, da Allah yana da ɗa, kaga rahamanu kenan. Amma kuma siffa ce ta martaba, amma kuma an ba da sunan wa ɗaya daga cikin halitta, shine walwahidiyatu. Wa in kana lirrahmani waladun, sai ce fa'ana awwalul abidina. To awwalu abidin din shine wa? Sayyidina rasulullahi ne. Awwalu abidina, farkon wanda ya bauta wa Allah a bayan ƙasa, annabi, ba bayan ƙasa ba, a alam kaf gaba ki ɗaya, annabi Muhammadu ne. To wannan shine. To wannan kaga rahmaniyan nan ita ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Wannan rahmaniya. To abin da muke son mu warware gwargwadon abin da za mu iya, in Allah ya sa an gane shikenan, in ba ba a gane ba dai to za mu tafi akan abin da ya zo mana. Shine wa haqiqatu zati saziji, haqiqan zati as-sazij ma'anaha as-sarfu wal mahdu wal khalisu, shi yake nufi. As-sarfu juyuwa, wal mahab tsantsa, wal khalis abin da yake khalisi shine khalis kenan. Misaluha fi shahidi, abin da yake ba da misalinsa a shahidi shine walillahi masalul a'ala. Allah yana da misali mai yawa maɗaukaka. Maɗaukakan misalin shine walillahi masalul a'ala. Yanzu ja'an naharu wa dhahaba al-lailu, dare ya tafi, rana ta zo. To shin da ranan nan ta zo an canza saman ne?
Ba canza saman ba saboda zuwan rana. To amma me yasa da daddare ake ganin taurari? Suna na abin da suke? To me yasa yanzu ba a ganin su? In ɗimasi, saboda wani hasken ya shafe wani.
Hasken rana.
To shafewan wancan, ai gurin yadda yake haka yake a yadda suke. Ba a shafa dare ba, ba a shafa rana ba, amma in wannan ya zo sai ya tafiyar da wannan. Ya fi ƙarfin ranar ne. Shine dalilin misalin shamsu iza gabati shamsu, misalin rana idan ta ɓuya fil laili cikin dare, zaharatin nujumu, sai ka ga taurari. Fa idza tal'ati shamsu, idan kuma ranar ta fito, in damasatin nujumu, sai a shafe taurarin kullaha ma a wujudiya, kuma tana nan, tana nan. To ashe hasken ne yake bambanta na zuwa. Lakin na in damasat, an shafe bin nisbati shamsi, saboda nisbar rana da ta fito. Kazalika al asma'u was sifatul ilahiyya, haka nan sunaye da siffofi na Ubangiji maujuda dukka suna nan. La yara har ra'i, sai dai mai gani baya gani. Wai ta aqalu hal muta'aqilu, mai hankali kuma yana hankalta. Illa fi itijabi zati anhu, sai dai cikin ɓuyan zatin kawai. Fa idza talati zatul aliya, idan zatul aliya ta bayyana, in damasat anir ra'i, to mai kallo za ta shafe laha an nisbatul asma'i wa sifati, nisban dukkan sunaye da sifa, ma wujudiya, saboda zatul aliya ta bayyana. Shine suke cewa wa shamsu zati laysa laha gurubu. Shamsu zati laysa laha gurubu, ba ta faɗuwa. Falasmu, babu suna a nan, wala wasfun, babu sifa. Wa hadha, wannan shine wujudul mutlaq. Anan gurin babu suna, babu sifa, saboda haka shi ake kira wujudul mutlaq. Kaga hadiya ce, hadaratu sajija ce, saboda hadaratu sajija ta shiga cikin nasba ne a nisbatu, saboda a nisba a nan ne aka same ta. Kuntu kanzan mahafiyan, duk fasaran kuntu kanzan ne. Kuntu kanzan mahafiyan lam ura falamma ahabbtu, da naso lokacin da naso zan yi halitta, falamma ahabbtu an urafa, da naso a sanni, da ba wanda ya sani, to yanzu na so a sani. To so a san, so ɗin da Allah ya yi don a san shin, to na shi ake kira nisba. Ai ya so, saboda haka akwai wanda baya cikin zatin Allah?
Babu shi.
To ai ya so ne. To tun da ya so ne, to a cikin nisba yake, saboda haka babu wani kaunto. Ahbabtu an urafa fa halaktu halqan, sai na halicci halitta. Halaktu halqan ɗin nan, to wane ne halqun?
Wa Rasul.
Wa huwa rasulullahi. Shine ma'ana nisban da aka nasabta wa rahamaniya, amma hadaratu damsu wal amani. A nan gurin shi ne ake ce masa wujudul mutlaq, samu yanke, shine samu manzo Allah ne. Duk wani abin da ba manzo Allah ba, ba samuwa ba ne. Samuwa ta samu ne samu manzo Allah. Ita ce budunun zati, ita ce budunun zati. Wujudul mutlaq ita ce budunun zati, ita ce kuma amar zati, makance wannan na zati, na zatiya. Wa billahi tawfiq. In an gane an gane, in ba a gane ba kuma sai a shiga karanta salatul fati. Amma a gurin dai satan amsan kuntu kanzan mahafiyan, ai hafiyun ne. Kaga mahafiyan, hafiyan ne, hadaratul ahadiyya yake magana. Kuntu kanzan mahafiyan lam uraf, ba wanda ya sani. Kaga an gama ahadiyya, ba yadda za a yi san kun yi. Lamma ahabbtu an urafa, da na so a sanni, halaktu halkan, to wannan shine rahmaniya.
Wa Rasulullah.
Da na so a sanni, wannan shine rahmaniya.
Halaktu halkan, sai na halicci halitta. To wannan halittan ita ce take mizanin rahamaniyan Ubangiji. Shine in halitta ne, masu magana an tambayi manzo Allah su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, aina kana rabbuna qabla an yakhluqu samawati wal ardi? Aina kana rabbuna, aina Ubangijinmu yake qabla an yakhluqa samawati wal ardi, tun kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai. Sai ce fi ama'in, yana cikin makanta, amma amiyar zati kenan. Laisa fawqahu hawa'un wala tahtahu hawa'un, samansa ba girgije, ƙasansa ba girgije. Saboda haka haka yake. Kaga yaya za ka yi ka shiga nan gurin, me za ka gane? Baya yiwa. Saboda haka to amma ɗin kenan, amma zati, amma rabbani, ɗamsu an shafe. Wa billahi tawfiq. Wa fi hadha ma'ana yaqulu Jili, Shewa Abdulkadir Jilani yana faɗa cikin wannan ma'ana, falillahi halful ismi, Ubangiji yana da sunan da yake bi, wal wasfu muzharun. Ka gani, idan halful ismi bayan suna da suna da sifa, yadda Allah ya ba da sunayensa, ya ba da waɗansu abubuwa, to a falillahi halful ismi wal wasfu muzharun wa anhu uyunul alamina, kuma uyunul alamina hawaji'u, duk gaba ɗaya suna tare da shi. Akwai abin da Allah baya gani?
Babu.
Akwai abin da Allah ya ɓuyar?
Babu.
Babu. Wanda ya ɓuya ga barin Allah ya yi abin amma baya ganin abin? Ka gani, wa anhu uyunul alamina, idanuwan alam ɗin, kaga fa'in naka bi ayunina ne. Eh, komi ba abin da Allah baya gani. To ashe walaysa yurar rahmanu, ka gani, ba a ganin Ubangiji rahmanu illa bi ainihi, sai da idon rahmanu. Walaysa yurar rahmanu illa bi ainihi, wa zalika hukumun fil haqiqati waqi'un. Wa zalika, wannan hukumun, hukunci ne, fil haqiqati, a haqiqa, waqi'un, lalle haka ne. Shehu Ibrahim yana cewa walaysa yural quddus bil aini, innama bi ainil ama wasaqi wal mahaqi wad damsi. Walaysa yural quddus, ba a ganin tsarki shine Ubangiji, ba a ganin shi bil aini, da ido, innama ganinsa bi ainil ama, gani na makanta ne, bi ainil ama wasaqi, a niƙa ciyawa, wal mahaqi, a diddirza, wa damsi, kuma a shafe. Sai baka nan baka ganin komai. In dai baka nan baka ganin komai, to zaka iya ganin Allah. Amma in kana ganin ka, kana ganin kanka, kana shi'uri, to ba za ka ga Allah ba. Ma'ana ba a ganin Ubangiji sai an ƙare, shine kawai. Yawwa. Wa iyyaka la tastabid al'amru innahu qaribun ala ma fihi lil haqqi tabi'u. Wa iyyaka, na ja hankalinka, la tastabid al'amru, kar ka nisantar da al'amarin, innahu qaribun, yana kusa ne. Eh, alama fihi lil haqqi tabi'u, duk abin da yake mai bibiya ne cikin gaskiya akan wannan. Intaha ma amlahu alaina, abin da aka faɗa, Shehu Tijjani ya faɗa, to haka ya faɗa mana wannan kalma, radiyallahu min hibzi wa lafzi, hibzan wa lafzan. Suma qala radiyallahu anhu, sannan Shehu Tijjani ya sake cewa wa majamu'ul maratibi, martabobin nan ga baki ɗayansu, kulluha min hadaratul hamsi, halara guda biyar ne. Kulluha min hadaratul hamsi, daga halara biyar ne ake samun kowane irin abu. Alhadaratul ula, hadaran farko, huwa hadaratul alimin nasuti. Nasutu Duk halittan da aka yi shi daga ƙasa ɗaya, daga ƙasa har zuwa saman ɗaya, shi ake kira nasutu. Duk abin da aka halicce shi a nan gurin sunan shi nasutu. Duk abin da ya samu a nan sunan shi nasutu. Wahiyar martabatul wujudul ajsami, a nan ne ake samun jiki alkasifa wanda baka isa ka fita ƙofa haka ba sai an buɗe maka. To, ɗaya kenan. Wa hadaratu sani, shi kuma hadara na biyu, hiya martabatu alamal malakuti, shine alam na malakutu. Shi kuma shine zai shiga wajen ka ba iso, ko ka kulle ƙofa, mala'ika yana ciki, rauhani yana ciki, jinnu yana ciki, shaidanu yana ciki.
Shine hawa na biyu.
Shine hawa na biyu. Shi daga ƙasa zuwa saman ɗaya, to iya halaran nasutu kenan. Malakutu kuma shi ba haka ba ne. Martabatul faidul anwarul qudsiya, shi ana kwaranyo anwarul qudsiya ne. Wahiya yana tashi ne min sama'il ula, ka gani, daga saman farko ila sama'is sabi'a, zuwa sama ta bakwai. Min sama'il ula ila sama'is sabi'a, daga saman farko zuwa sama ta bakwai. Wahuwa alamul misali, shi ake kira alamul misali. Alamul misal wannan shine abubuwan da duk ake zartarwa, amma a misali. Shine to yana nan da yawa, ɗabi'a ne wadda take kaman shi na dai shine alamul misal, shine alamul ruhaniya, shine aflaku, falaki. Duk wannan daga nan ake samun su kuma.
Daga hawa na uku.
Daga hawa na biyu zuwa na uku. Hawa na biyu. Wal hadaratu saniya salisa, halara na uku, hadaratu alamul jabaruti, shine hadaran alamul jabaruti. Wahiya min sama'i sabi'a, nan kuma daga sama ta bakwai ila kursiyu, shi ake kira jabarutiya. Wannan dukkan rai idan aka tashi daga ruhi yana zuwa daga ƙasan ɗaya zuwa alamul malakuti ne, alamul mulku. Amin mulki ila alamul malakutu, daga alamul mulki zuwa alamul malakutu. Duk wani rai yana nan ne na muminai. Daga saman bakwai zuwa jabarutu, shi kuma duk wani ruhi na annabawa da mursalai a nan suke. Al'arshi kuma a wancan zubin duk annabawa da mursalai iyakan ruhinsu kursiyu ne kai. A halaran da suke kenan. Idan suka je nan to alamul jabarutu, to sai al'arshu. To al'arshi ruhin Annabi Muhammadu shi kadai ne. Ruhin Annabi Muhammadu shi kadai ne. Shi ne a kursiyu. A nan ne za ka gane arrahamanu alal arshi stawa, manzan Allah ne. Manzan Allah ne. Shi ne dalilin duk nafiloli ga baki ɗaya wutiri shi ya fi ƙarfi a halaran kursiyu ake yi, al'arshi take. Ita ce. Sannan kuma in ka lura da duk addu'o'in da ake yi, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal falata wa darajat rafi'a wa bisu maqaman mahmuda alladhi wa'atahu. To wannan gurin maqamul Mahmud din maqami ne mahmudi, amma asalinsa dai Aljannan annabi shi kadai ne, ba wanda yake tare da shi sai dai kai karabka a jawo ka, amma aljannansa shi kadai ne. Kasancewan an yi tarayya da shi a gurin saboda wannan na irafa ne, amma nashi shi kadai ne. To wannan duk siffan abin da ake nufi kenan, wallahu alam. Wa hiya hadaratul faidul asrari, kaga nan halaran jabarutiya, haka ne ko? Faidul anwarul qudusiyya ne, nan kuma faidul asrar ilahiyya ne. Wa huwa alamul arwahil mujarradu, shine alam na arwah al mujarradatu, wa hiya alamul mala'ika, wannan shine alam na mala'iku. Wal hadaratu rabi'a, halara na huɗu, hadaratu alamul lahuti, shine hadaran alamul lahutu. Wa hiya hadaratu zuhuril asma'i, shine alam na zuhurul asma'illahi wa sifati, da sifofinsa, bi asrariha, da sirrorinta, wa anwariha, da haskenta, wa fuyudiha, da faidanta, wa tajalliyatiha, da tajallinta. Shine hadara na nawa? Lahutu. To kaga hadaran lahutu shine hadaran sayyidul wujudi, manzo Allah. Wai hadaratu zuhurul asma'i wa sifati bi asrariha wa anwariha wa fuyudiha wa tajalliyatiha, lahutu shine manzo Allah. Wa hadaratul hamisatu, hadara na biyar, hiya hadaratul hahutu, shine hadaratul hahutu, shine hadaran da babu la matsama li ahadin fi nailiha, saboda fi ama'in, shine fi ama'in da yake faɗa. Kuntu kanzan mahafiyan lam urab, shine kana rabuna kana fi hafa'in, ba a ɓoye yake, ba wanda ya san shi. To shine hadaratul butuni zati, kaga wal amazzati, shine butuni zati, shine amazzati. Hadhihi martabatin, wannan martaba la mataba an fi nailiha illa ta'alluqu biha, kawai sai dai ka karɓa abin da ke gurin, amma ba wani abin da zaka iya sani. Wassalam. A nan za mu tsaya sai ma shiga ga hadari ya taso ko? Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana son manzo Allah, Allah ya sare mana, Allah ya sahale mana, Allah ya samu daga cikin bayan salihai. Innahu waliyyun qaribun mujibun. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانه وضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد. سبحان ربك الفاتحة.